Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na rana. Ga labaran kamar haka. Gwamnatin tarayya ta ɗage jarabawar WAEC da NECO har sai baba ta gani. Ganin irin ɓarnar da annobar cutar coronavirus take yi a duniya, gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin game da jarabawar zuwa makarantun gaba da sakandare, wato SSCE. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta dakatar da jarabawar SSCE na wannan shekara har sai nan gaba. Gwamnatin ta ba da ta ba da ta tsaida wani bata gwamnatin bata tsaida wani takamaiman lokacin da za a yi jarabawar ba. Ministan Emeka ya sanar da wannan lokacin da yake magana game da matakin gwamnatin da ta ɗauka game da sha'anin ilimi a lokacin wannan annobar. Ƙaramin ministan harkar ilimi na Najeriya ya ce gwamnatin tana ƙoƙarin fito da tsari ta yadda 'yan makaranta za su rinƙa karatu ta kafafen yanar gizo domin su shirya jarabawar. Jaridar The Cable ta rawaito cewa Emeka yana cewa an dakatar da jarabawar WAEC da NECO har sai baba ta gani. Ɗaliban da za su iya karatu kafin zamanin kafar zamanin yanar gizo-gizo. Emeka ya ce, "Mun yi tanadi sosai kan yadda 'yan makaranta za su yi karatu ta yanar gizo. Daraktan Babban Birnin Tarayya Abuja ya buɗe dandali na musamman domin wannan tsari. Muna aiki da ma'aikatar labarai domin yaɗa kayan karatu da duk waɗanda yake zaune a gida. Ƙalubalenmu shi ne riskar waɗanda su ba sa da kayan yanar gizo-gizo kamar su kwamfuta, wayoyi da sauransu. Za su yi amfani da kafafen rediyo." Honorable Minister ya bayyana cewa kwamitin Shugaba Muhammadu Buhari za ta kawo wannan shiri ne a gidajen rediyo domin ɗaliban makarantun firamare da sauransu da na sakandare. Kwanakin baya kun ji cewa an shirya yadda za a riƙa ilmantar da 'yan makaranta da ke zaune a gida. Gwamnatin tarayya za ta yi amfani da tashoshin rediyo da talabijin na ƙasa. A sakamakon shigowar annobar cutar coronavirus, gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe duk wasu makarantu tun daga watan Maris. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.